الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya da fuskokinmu a wannan babban masallaci na Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Wanda yake a nan headquarter ta ƙungiyar Izala ta Najeriya baki ɗaya, wacce take nan anguwar Utako, babban birnin tarayya Abuja. Ba don komai ba sai saboda gabatar da lacca ta musamman domin haskawa da tocila mai cin batir takwas.
Allahu Akbar.
Domin ‘yan uwa su ƙara gane addininsu. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, da kansa ya ba da umarnin shirya wannan lacca a cikin gaugawa. Ni ma na san da ita a sallar Juma'a.
Allahu Akbar.
Kuma shugaba ya ba da umarni, umarnin shugaba wajibi ne a yi biyayya matuƙar bai saba wa umarnin Allah da manzansa ba. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka.
Amin ya Allah.
Lakcar mu ta yau tana da take. Taken lakcar mu ta yau shine an fake da guzuma domin a harbi kansara.
Allahu Akbar.
Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Na'am. Me nake nufi da an fake da guzuma domin a harbi kansara? Shine an fake da sunan zanga-zanga don a ci mutuncin malamai.
Allahu Akbar.
Don a ci Mutuncin malamai na addini.
mutuncin malamai.
Amma sai aka fake da sunan me?
Zanga-zanga.
Da sunan zanga-zanga. Wanda in ka kalli matsalar sai ka ga ƙarya ne, ba zanga-zanga ce matsalar masu zagi malaman ba. Menene matsalar? Za mu gane matsalar a yau in Allah ya yarda.
Allahu Akbar.
Wato, duk wanda yake bin kafofin sadarwa zai ga yadda aka zuga matasa da jahilai wajen zagi da cin zarafin manyan maluma. Babban malami na addinin musulunci da ya sama da shekara 30 yana binciken addini, yana karantar da mutane, sai a saya wa yaro data daga ɗakinsa ya zazzagi malamin, ya ci zarafin malamin, ya ci mutuncin malamin, kuma a samu waɗanda za su masa tafi su yaba. Na daɗe da faɗa muku wannan abun zai zo. Mun yi taro a Katsina, mun yi wa'azi. Na faɗa muku daga wannan lokaci an ɗauki matakin sai an zubar da mutuncin malamai a Najeriya. Ba wasu ne ba kuma, wasu daga cikin gurɓatattun 'yan siyasa ne, waɗanda suke ganin za su cimma burinsu na siyasa ta kowace hanya. Amma idan muka lura da malaman da ake zagi malaman sunna ne. Ƙarya nake?
Gaskiya ne.
Ƙaddara malanta laifi ne. Malaman bid'a sun shiga cikin laifin ko su shiga cikin laifin ba?
Sun shiga.
Amma duk wanda za ku ga an haska an zaga, malami ne?
Sunna.
Malamin sunna ne. Wannan zai nuna maka cewa waɗanda suka karɓi zigar suke yin amfani da wannan, idan ka bibiya masu gaba dama da malaman sunna ne. Sai aka ɗora su a daidai wata gaba da aka fake da buƙatar al'umma. Shugaba ga yana zaune shaida ne. Tun a baya wasu daga cikin 'yan siyasar ba su ɓoye mana ba. Sun fito baki da baki sun faɗa. Sun ce wallahi ba za mu yafe muku ba, sai mun rama, sai mun zubar da mutuncin ku yadda za ka kai malami yana bin hanya ana jiba shi. Na ce in Allah ya har abu ya kabo Allah ba zai gwada maka wannan ranar ba. Ya ce ba yadda za a yi harkar ku ta malanta mu ba mu je mun shiga ba, ko kuma ku shigo mana cikin harkar siyasa wacce ta mu ci.
Ita muka iya, ita muka sani, ita ce harkar abincin mu. Alhali mu ba mu je muku katsalandan harkar malanta ba. Ku tsaya a malantar ku, ku bar mu mu shagalin mu a siyasa. Kuka gitta mana, to duk ta'addancin da muka shirya aka mun karku laifin mu. Sai ke cewa yanzu kun gina masallacin juma'a za ku naɗa liman? Muka ce ba za mu baka liman ba. Yace a nan tara kai mace ban iya ba ko za a ko sun fatiha. Muka ce duk kariya ce, wato ba za ku naɗa liman ba dan ba a layin siya malayin malanta nake ba. To yadda kuka san ba zan zo layin malanta ku ba ni limancin juma'a ba, to mu kuma za mu yi dafi ta'asiri a harkar siyasa, ya zama a siyasa ma ku ne king makers, kuke faɗa wa talakawa da za su zama. Ba za mu yi da wannan ba. Kuma duk abin da za mu yi, za mu yi. Kamfen ne da an daɗe ana yi shi, kuma na daɗe ni ina yin magana. Mun yi taro a Maiduguri, ga shugaba, ranar na gabatar da lacca akan daraja da girman maluma a musulunci. Sai da maimaita wannan, nace ku yi hattara, an ɗauko kamfen na ya za a zubar da mutuncin malamai kuma da gangan. Idan ka ce misali zanga-zanga sun zagi malamai saboda za su zanga-zanga, malamai sun fito sun ce kana zanga-zanga. Zan tambaye ku tsakanin ku da Allah, tun da aka fara wannan maganar zanga-zanga, Kabiru Gombe ya taɓa magana a kanta?
A'a.
Ba ku haka ba. Akwai wanda ya taɓa ganin wani kilif ko wani kaset ko wani abu da ya ji Kabiru Gombe ya ce kar ku fita zanga-zanga? Akwai ran da ba a zage ni sama da sau 100 ba?
Babu.
Idan matsalar na wanda ya ce kar a fita ne, to ni ban yi magana ba da aka zage ni. Tun da aka fara wannan zanga-zanga ba taɓa magana. Me yasa? Saboda lokacin da zai yi magana bai yi ba.
Na'am.
Yanzu kuma lokacin ya yi.
Allahu Akbar.
Me yasa lokacin bai yi ba? Ba zan yi magana kan abin da ban sani ba.
Gaskiya ne.
Suwa suka shirya zanga-zanga? Daga ina aka kullo ta? Me aka ƙunshi a ciki? Daga ina ta zo? Suwa suka tsara? Ya ake suka tsara? Me ake so a cimma? Ban sani ba. Sai na zo na ce daidai ne ko kuskure ne. Ina iya yin kuskure in ce ba daidai ba ne, ƙarshe kuma ya zama alheri ne a cikin ban sani ba. Ko kuma in ce daidai ne ya zama akwai shirka a ciki da ban sani ba. Sai na zo na sake ne sabuwar tuka da warwara. Wannan yasa na aiki da maganar Qur'ani, wala taqafu.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
To ni da ban yi magana ba, wanda ma suka ce kar a zanga-zanga, kafin a zage su sau ɗaya za a zage su 50. Wanda ya nuna matsala shi ne ya ce kar a zanga-zanga. Kun gane karatu?
Na'am.
Aiwa, shi wata shekantaka ce. Ashe laifin ba maganar zanga-zanga ba ce. Akwai abin da ake jin haushi ne a kansa. Ba maganar zanga-zanga da za a yi ba. Na biyu, idan zanga-zanga ce masu surutu nan ba su so a hana, suke so su yi, me ya alaƙar zanga-zanga suka kunna mana sharri? Ko an samu? Inda mu wasu zanga-zanga ne, me ya alaƙar zanga-zanga da sai an kunna mun sharri ban ji ba ban gani ba? Ni ne tudu? Ba ku an samu ba. Ni ne kashi? To dan sai an kulla mun sharri saboda ana so a zanga-zanga? Ni za a yi wa? Ni na janye tallafin man fetur? Ba ku an samu. Ni na sa masara ta yi tsada? To mene ne laifina? In da ba ta zanga-zanga, me yasa na ce an kula sharri? Ba lokacin da zan tsaya in lissafa muku. In an mana sharri ba ma waiwayawa, amma dai ku gane karatu, akwai buƙata a haska muku gane karatu. Ba da haka ba har abu da ba za mu magana kai ba. Saboda daga sanda ka zo sharri za ka mana, mu daga ranar muka gane kai ka mun gama da kai, ba dan Allah kake ba, kai ka mun gama da kai.
Mun san in Allah ne ke ba da nasara, Allah ba zai taɓa baka nasara a kanmu ba.
Insha Allah.
Abinda Allah ya faɗa mana cewa nasara a hannunsa take, kuma ba masu sharri da ƙage da ƙazafi yake baiwa. Daga nan da muka ji yanzu ka dawo, wai ya za ka ɓata mu da sharri da ƙazafi? Wallahi sai mu da mu ce wannan mun gama da shi, mun masa wa kuma saboda. Amma daga sannan muka gane gaskiya kake so, kuskuren mu kake so ka gano ka gaya mana, to dole mu saurare ka a cikin tawali. Me yasa na faɗi wannan magana? Mun taru a nan Abuja saboda gwamnatin tarayya mun samu labarin ta sa hannu akan Samoa Agreement. Mun nemi lauyoyi, shugaba da kansa ya yi kwamiti na lauyoyi da ƙwararru akan a masa nazarin wannan agreement kafin ya san wani mataki za a ɗauka. Ƙungiyar Supreme Council suka kira ni suka ce in faɗa wa shugaba ga taro da ake so a kira na maluma akan wannan matsala. Shugaba ya ce duk program ɗin mu a dakatar sai an ga ƙarshen wannan.
Ƙwarai kuwa.
Malami wajen 130 suka taru a nan. Muka je muka zauna.
Ƙarfe 2n dare.
Farfeso akwai sama da guda 10 a ciki. Har farfeson law akwai a ciki. Ba farafisa na addini kawai ba. Da katira ban san iyakar su ba. Manyan shehunan malamai ban san iyakar su ba. Haka aka kashe dare har wajen ƙarfe 2 na dare. Ana zafi kai, sannan aka ce a je a tinkari gwamnati. Ina daga cikin waɗanda suka fi kowa yin bayani mai zafi a taron.
Sosai.
Shugaba ya ce wannan gwamnati muna son ta, muna ƙaunarta, idan da gaske ne muna son ta, to dole mu fi kowa gaya mata gaskiya. Ba mu yarda kuma ba za mu taɓa arewa. Shugaba kana kuma da ya ce kuma dole mu je mu gaya mata gaskiya. Haka aka tashi aka je aka zauna su, kai ka ɗauka dambe za a yi. Nan da sai ga sanarwa an fitar, ga maluma can Tinubu ya tara su a Abuja, an rarraba musu kuɗi domin su koma jihohi su hada zanga-zanga. A rubuce wawaye cikin al'umma suka ce haba, to ai ko biri yayi kama da mutum. Sauna kira mana jaja shi. Shi nan Najeriya in kana so ka gama da imani shi ce masa akwai kuɗi a magana.
Na'am.
Da ka ce masa akwai kuɗi ka gama da imani. Saboda shi abin da ya ɗauka ya zo bauta wa kuɗi ne a duniya. Yadda yake kallon kuɗi ya ɗauka ko haka yake kallon su. Da Allah wannan sharri ne aka yi wa maluma ko ba sharri ne aka yi musu?
Babba.
Kwanan nan muna ƙasa mai sauƙi kamin mu dawo daga Saudiya. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, surukarsa Allah ya mata rasuwa. Hajiya Asiya, mahaifiyar matarsa, uwar gidansa Hajiya Hafsa. Bayan mun sauko shugaba ce mu je mu mishi ta'aziyya. Wannan mutum ya tashi da Allah yawa Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta maka Abubakar Giro.
Amin.
Da Allah ya masa rasuwa ya tashi da jama'ar sa gaba ɗaya ya tafi har Argungu can cikin jihar Kebbi. Ya shiga har gidan Malam Abubakar Giro. Ya mana ta'aziyya, ya yi wa matan Malam Abubakar Giro ta'aziyya, ya yi wa ƴaƴan Malam Abubakar Giro ta'aziyya. Da Allah wannan sai surukarsa ta mutu. Ya kamata wa masa ta'aziyya ko bai kamata wa masa ta'aziyya ba?
Ya kamata.
Muka tashi da maluma, duk malamin da muka gani ma kama shi ake a ranar. Har da daraktan agaji.
Ai.
Muka je aka musu ta'aziyya kamar da yake ta'aziyya ta musulunci. Sai aka ɗauko hoton ta'aziyya amma aka cire magana yadda ba za ka je ne ake faɗa ba. Wani dai yana surutu yana cewa ko su makwaɗaita sun zo domin su karɓi kuɗin da aka ce za a ba su masu hana zanga-zanga a Najeriya. To karɓar kuɗin ne suka zo. Ga alaran ma zaune da gemun sa yayi haka, haka kun gama da aka yi. Baka na alarama. Karɓar kuɗi ne ko ta'aziyya?
A ta'aziyya muka je ba.
Ta'aziyya.
Yanzu wannan zanga-zanga ce damuwar sa tsakanin da Allah ne ke son tafi. Ko damuwar sa mutunci ya za a yi zuri.
Shi ne kawai.
To sanar ya maka ce ai jam'iyyar Tinubu ne, Tinubu ka je wajen da duk abin da ya jawo muku ko kuka jawo kanku, kuma ku kuka yi kanku. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da Allah ya wa mahaifiya ta rasuwa, ya ɗebo tawagarsa gaba ɗaya zo har da ofishin na ta'aziyya.
Ƙwarai kuwa.
Shugaba ne? Da Allah ya wa Malam Abubakar Giro rasuwa, ya ɗebo tawagarsa har da Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano ne, har da wanda a cikin tawagar. Ya taso ya sake zuwa har ofis nan, ya mana ne ya mana ta'aziyya. A wajen ta'aziyyar nake nuna masa Sheikh Ismail Mamu. Yanzu muka sallah da shi ya tashi. Nake cewa Madugu ne Sheikh Ismail Mamu Allah ya sa masa ƙaunarka. Ya ce wallahi na sani malam Kabiru. Sai aka sake ɗauko wannan hoton shi ma. Sai aka sake sakawa. Aka ce ka zama kwaɗaita. Kullum ba su da aiki wanda suna gidan gwamnati da 'yan siyasa da neman kuɗi. Ba haka shi muka je ba, ina ya zo? Ofishin ne. Da Allah bari in tambaye ku, yanzu wannan matsalar tsadar rayuwa da zanga-zanga ce a gaban shi ko mutuncin mu ne a gaban shi? Wannan zai da ake malam maganar banza ne, ba zanga-zanga ba. Su waɗanda suka shirya sun san me suka shirya, kuma ga mu ga su ga Allah.
Allahu Akbar.
Idan Allah ke ba da nasara za su gani. Ya Allah, duk wanda ya sa haƙulla mana sharri don neman mulki, Allah ka ƙara jarraba sa da san mulki kuma Allah ka ƙara shi.
Amin.
Allah ka frustrated duk political ambition nashi.
Amin.
Allah har mulkin matarsa Allah ka hana shi zama matar ce take control din matsayaci.
Amin.
Ana gamawa da wannan. Akwai atisaye da muke na 'yan agaji shekara-shekara ƙarƙashin majalisar agaji ta ƙasa. An yi a Gombe. Ko? An yi a nan Abuja. An yi a Kebbi. An yi a Niger. An yi a Kano. Daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Saboda mu ƙarfafa musu gwiwa idan za a atisaye, shugaba ya sa duka maluma mu zuwa ɗau tare da su. Za mu je mu ma a sa T-shirt a fita kudu. Da 'yan agaji, kowa an sa wannan agaji da T-shirt a fita jami'a. Da fuska ana kabbara. Ran da muka ratsa Kano, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana wani ce ba su san izala ta tsaya da kawai ba sai a ranar. Sai aka ɗauko hoton atisaye da aka yi na jihar Kebbi. Ga shugaba a gaba ya haka da hannu yana kabbara, ga ni ya haka yana kabbara. Sai aka ce kun ga Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau lokacin da suka jagoranta aka yi wa Goodluck zanga-zanga. Amma yanzu matsiyata sun zo saboda an ba su kuɗi sun ta zanga-zanga a ranar. Da Allah wannan zanga-zanga ce matsalarsa ko mu ne matsalarsa? Allah ya samu ta zama maka matsala har ga duniya. Har Allah ya sani maka ka zauna lafiya. Ba wannan ba, kwanaki sanda aka samu rigima tsakanin Nijar da ECOWAS, kuma ya zama shugaban Najeriya shine shugaban ECOWAS. Kenan duk abin da aka yi wa Nijar, wa ya mata? Najeriya. Makwabtanmu muna zaune zaman musulunci sama da shekara 200. Auratayya da kasuwanci dama can al'umma ne. Muka ga za a kawo abin da zai haifar da gaba tsakanin da ba a san da jikoki za ta kare ba. Shugaba ya ce ba zai yi ba. Aka kira maluma, mu je mu samu shugaban kasa. Muka je muka same shi. Ya ce duk matakin da zan ɗauka na ɗauka. Sojojin da suka yi mulki sun ƙi su yadda. Na tura sarkin musulmi ba su saurare shi ba.
Na tura tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam, ba saurare shi ba. Wa ya kai waɗannan a Najeriya? Shugaba ce duk da haka ka ba mu dama mu je, albarkar addini, mu Qur'ani za mu karanta musu, aya da hadisi. Tinubu ya ce na ba mu dama ku. Da aka gaya musu ga maluma suna zuwa, daga inda jirgin mu zai sauka, red carpet da ake shimfiɗa wa shugabannin ƙasashe, shi Tchiani ya sa aka shimfiɗa mana tun daga wurin har zuwa VIP reception nasu. Ya turo prime minister da ministoci guda huɗu su zo su tare mu. Maluman nan ba wanda bai masa wa'azi ba. Ruwan aya ake da hadisai ta kowane gefe. Sai ga shi ya amince a yi sulhu, a dakatar da yaki. Kun san me ya faru? Waɗannan mutanen ne ba wasu ba. Sai suka ɗauko wancan hoton. Suka ce, to kun ga maluman nan ‘yan ta'adda maɓarnata malaman gwamnati sun je har Nijar don warware matsalar Nijar, amma ga yunwa tana kashe 'yan Najeriya, ga rashin tsaro, ga waye-waye, sun ƙi su je su gaya wa Tinubu gaskiya su mashi wa'azi, amma don neman kuɗi sun tafi Nijar. Sun ƙi su je su ce wa'azi. Muka zauna muka ce wai na fa maganar tasu duk da suka ne fa akwai gaskiya kaɗan a ciki. Mu haƙura da suka mu ɗauki gaskiya. Sun faɗakar da wani abu, akwai buƙatar mu je mu ga Tinubu a gaya mashi gaskiya. Nan take shugaba ce maluma suna so su ga shugaban ƙasa. Ya yi magana da Mele Kyari, ya ce ka gaya wa shugaban ƙasa. Allah ka saka wa Mele Kyari da alheri.
Amin.
Ya ce daga nan in na tashi yanzu ko gidana ba zan je ba, zan je in ga mashi. Ya sake ɗauka ta muka je ofishin National Security Advisor Nuhu Ribadu, ya sake ga masa fa muna so mu ga shugaban ƙasa kuma da gaggawa. Ya ce ni ma daga nan, ya ce kuma mun faɗa wa Mele Kyari, ya ce kun kyauta, kun faɗa wanda zai gan shi da wuri. Ni ma daga nan duk abin da zan yi ke a yau sai na je na ga shi na gaya mishi. Bayan sun masa magana aka duba zai tafi kaza, zai tafi kaza, zai tafi kaza. Ƙarshen jiya aka ce an ba maluma dama su je su gaishe. Haka muka haɗu daga ko'ina Najeriya maluman suka zo. Shugaba ya jagorance mu. Muka je aka zauna da shugaban ƙasa. Na rantse da girman Ubangiji. Wallazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Na rantse da Ubangijin da ya ɗaga sama ba tare da turaku ba. Ban taɓa ga su wallahi kamar jiya. Wallahi shugaba yana da shugaban ƙasa, daga mataimakin shugaba sai shi. Magana yake yana haka, za ka ɗauka ɗauki shugaban ƙasar ne. Sheikh Abdulrahman Chief Missioner na Ansaruddin. Ga Yarbanci ya ƙin Yarbanci, ya riƙa Turanci. Duk saƙon da ya kamata ya zazzago. Farfesa Salisu Shehu ya karɓa. Haka maluman nan duk abin da ka sani matsalar ɗan Najeriya ba wanda su gaya mashi. Za ka ɗauka duniya za ta tashi. Mun je da tsammanin za mu yi minti 30 sai da muka yi ta hawa. Shugaban ƙasa yana zaune ya nutsu yana saurara, bai yadda a yanke kowa ba. Bayan mun gama ya ce tun da aka gaya mun abin da zai kawo, na ce bari in tattaro jami'an da su na ɗora wannan amana su ji abin da za ku gaya ban da kunnen su su ma, sannan su yi muku bayani wani mataki za ku ɗauka, sannan abin da ya ya ce ga mataimakin shugaban ƙasa na zaune. Haka economy na Najeriya ƙarƙashin ofishin ba kake mataimakin shugaban ƙasa. Ga ministan finance, ministan kuɗi na Najeriya, shi ma an kira shi. Ga shi a zaune. Ga ministan budget, shi ma ne an kira shi. Duk harkar tattalin arziki da tashin farashi da saukar da tsadar dala da waye an kawo waɗanda za su magana ko ba kawo waɗanda za su magana. Abin da ya shafi tsaro ya kira National Security Advisor Nuhu Ribadu.
Ya zo yana da ra'ayi. Ni da na ga irin shigar da ya nuna ba da ce ya sa ko su baka kan kaya ɗauka da irin maka suna kuma ne. Har da kayan ka ba da zuci. Ya kira shugaban gwamnoni, gwamnan tsaro gaba ɗaya. Gwamnan Kwara. Ya kira wani gwamnan kudu, shi kuma shi da menene na gwamnoni? Progressive. An kira shi, shi ma yana zaune a wurin. Gwamnan Imo. Dukkan gwamnan da ke da alaƙa da harkar damuwar ɗan Najeriya babu wanda bai tara ba. An kira maganar subsidy da waye, an kira da kayan shi ma an kawo shi maganar man fetur. Ya ce ku gaya wa maluman nan tsakaninku da Allah, duk matakin da muka ɗauka me ya sa dole mu ɗauka? Ta ina ya zama maslaha ga 'yan Najeriya? Su ba mu shawara. Me za a yi? Shugaba ya ce ina rantse maka da girman Allah, in dai za a samu ƙwararru su haɗu da maluma da su a tattauna, Allah zai ba Najeriya.
Insha Allah.
Shugaban ƙasa ya yi dogon jawabi. Ya ce duk wa'azin da kuka yi, bayan duk jami'an da sun gama jawabi. Ya ce ina tabbatar muku wallahi na karɓa kuma zan iya abin da zan yi.
Allahu Akbar.
Ya ce kuna zaune gidajen ku na biyu gida gida. Na ce ina son ku zaɓe ni. Ya ce maluma, ku ma na nemi alfarmar ku, ku mun addu'a kuma ku zaɓe ni. Ya ce ina son ku gaya mun naira nawa na ba ku.
Allahu Akbar.
Haka aka ce. Ya ce ku faɗa mun naira nawa na ba ku da kuke ba. Naira nawa na ba ku. Duk wanda ya ce muku zaɓen da aka yi da Tinubu, Tinubu ya ɗauki kuɗi ya ba mu, ku ce masa dan girman Allah ya kawo shaida. In ya kawo shaida, ni na daina wa'azi daga yanzu har abu da kawo.
Allahu Akbar.
Idan kuma sharri kawai ya kirkira ya haɗa mana da shi, ya Allah ka tsaye da mu da shi a gaban ka ranar tashin alƙiyama ka mana hukunci.
Amin.
Ya ce nawa na baku? Chief Commissioner ya ce ranka daɗe, ba ma ka ba mu kuɗi ba, mu ma muna cikin talakawan nan da sanadiyar mulkin da ruwa ta samu da wata ta yi. Ya ce to zan zo in roƙi jama'a su zaɓe ni zama shugaban ƙasa, sannan da gangan saboda ni ne shugaban mugaye in ƙirƙiro abin da na san ba zai taimake su ba, azabtar su. Ya ce in na azabtar da su riba me zan samu? Ya ce kuna jin Allah ba zai tsaye da ni a gaban ke tambaye ba ranar tashin alƙiyama? Shugaba ne ba. Ya ce kuna ga ban san Allah zai tsaye da ni ya tambaye ba a lahira? Ya ce ba uzuri zan bayar ba, ku ba jama'a haƙuri, ku ce musu in Allah ya yarda za su yi canji.
Allahu Akbar.
Ya ce sai dai na faɗa muku abin da yake faruwa. Ya ce jariri ne, uwarsa tana shayar da shi, kullum tana rungume da shi, tana girgizawa yana shan nono. To yanzu sai ya kai wani mataki sai aka ce a yaye shi. Idan aka yaye jaririn nan a duniya akwai wanda zai hana shi ihu?
Babu.
Akwai wanda zai hana shi ya kwana yana ƙwallon ihu? Aka ce babu, saboda haka babu mai hana ɗan Najeriya ya tsuwa a halin yanzu. Dan jariri ne da aka yaye. Ya ce amma jaririn nan iya haƙuri, za a kai lokacin da zai ci moriyar wannan yaye shi da aka yi ko ba za a kai ba? Muka ce an yi haƙuri ranka da wata ran ma haka za ka samu yana haƙuri. Ya shiga ku ce musu su yi haƙuri. Mu kuma za mu ɗauki mataki. Mu ga ya za a yi cikin gaugawa a samu sauƙin wannan halin da suke ciki. Maluman nan bayan mun dawo muka zauna, kowa an ka tambaye shi wace riba aka samu a wannan tafiya, abin da zai maka faɗa maka shi ne na samu hujjar da zan gaya wa Allah a lahira, na sauke nauyin da ya dora mu.
Allahu Akbar.
Wannan ita ce ribar da muka samu. Ba wai kai nauyin da ka dora mana, nauyin da ya dora mana?
Allah.
Allah ya dora mana mun sauke. Da Allah masu surutu mun je Nijar, mun sulhunta, amma mun je faɗa da shugaban ƙasa gaskiya. Mun je mun gaya mun kuma mun gaya mishi ba.
An je.
Allah ya shaida. Amma kun san tun jiya da daddare zuwa gobe da safe kuma labarin da aka fara a Najeriya, sai aka ce Tinubu ya ga kwanakin zanga-zanga sun kusa, ya kira makwaɗaitan malaman nan ya yi taro da su, ya ɗora musu.
Babu.
Shi wannan bai ba da manufa, bai ma san damuwarsa ba. Bai san shi kawai abin da to wallahi za mu malamai guba ne, kana ce ka ce ba dai.
Allahu
To ba wannan ba, sai gashi an fidda tela tela ta banki. Ƙarya ne?
Gaskiya ne.
Ba ku gani ba? Wai an fidda kuɗi daga akawun ɗin Tinubu, shugaban ƙasa ba. Wato in ka zama ɗan iska ɗan ƙarshe sai ana ɗan tafiya. Wai shugaban ƙasa ya zai baka kuɗi wai daga akawun ɗin shi zai maka transfer. Daga akawun ɗin shi yadda zai tura ba ta kawo ɗin shi ne da ke kuɗi transfer daga akawun ɗin. Wai shugaban ƙasar Najeriya ne zai tura wa wani kuɗi wai daga akawun ɗin shi zai mai transfer. Kabiru Gombe 16 million. Sheikh Bala Lau 16 million. Sani Yahaya Jingir 16 million. Ibrahim Dahiru Bauchi 16 million. Sheikh Karimullahi 16 million. Ka san abin da zai baka? Farfesa Mansur haka aka fi maluma. Da za ka ɗauki lamba akawun ɗin da aka ce an turo kuɗi, aka ce akawun ɗin malam wane ne, ka je bankin da aka ce a bankin ne, ka nuna musu akawun ɗin, ka ce kana son ka sani wani akawun ɗin, da sun sa kwamfuta za su maka babu ma wani akawun ɗin a bankin gaba ɗaya. Lambobin banza ne kawai aka rubuta. Yanzu wanda zai iya zaunawa ya ɗauko lambobi ya haɗa, ya haɗa adadin kuɗi, Ya sanya sunan malami ya ce wane ne ya turo a kai mashi.
Sa sunan malami.
Wai wannan kuma shi yake so, su suke so kuma su zama shugabannin ku. Su ne suke so su faɗa mana wai gyara suke so a kawo a Najeriya. Su ne za su faɗa maka matsalar su, shi ne zanga-zanga. Me matsalar su? Ya za a yi a ci zarafin malaman? Saboda suna ganin ba su da barazana a siyasa sai malaman. Da suna cin karansu ba ne Ba babbaka.
Na babba.
Yanzu sai sun gama kullawa gaba ɗaya, malami ɗaya hau kan mimbari ya magana, sai abin da suka shirya ya mishi. Ya za a wulaƙanta malaman su zama banza marasa daraja? Dama sun gama da sarakuna, sun gama da kowa, malamai ne kada suka gagara. To daga sanda suka samu damar wannan, ba wanda ya saura da zai faɗa alheri a Najeriya. Daga nan sai a bar ɗan banza su ci karansu ba babbaka. Allah kada ka gwada mana wannan lokaci.
Amin.
Allah kar ka gwada mana lokacin da za a yi ɓanna ba malamin da zai iya faɗa.
Amin.
Ko wani ya kasa, Allah ka ba wani iko iya faɗa.
Amin.
An fake da zanga-zanga don me?
A ci amana.
Ni ba nan aka tsaya ba. Sai aka turo mana wasu hotuna guda uku. Hotunan hoton wasu gidaje guda uku. Wani katafaren gida a bakin teku ba Najeriya gidan yake. Ni na tsammanin gidan nan ko a Barcelona, ko a Florida, ko a Los Angeles, ko a New York, ko a wani gari da ke bakin teku. Sai aka ce kun ga gidan Sheikh Kabiru ba.
Da kyau.
Ya Allah, kar ka bar ni in mutu sai ka ba ni ikon gina irin wannan gidan.
Amin.
Ya ba ku ce amin ba.
Amin.
Ya Allah, kar ka kashe Kabiru ba sai ka ba shi iko ya gina irin wannan gidan.
Amin.
Sai ka mutu. Allah kar ka kashe ni sai ka ba ni iko na gina irin wannan gidan.
Amin.
Ai na shiga Qur'ani zan karanta ko?
Ƙwarai da gaske.
Ba da lokacin Qur'ani ake karantawa a gidan ba. Aka sake nuna wani katafaren gida shi ma a bakin ruwa, aka ce kun ga gidan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Sai aka nuna wani rusheshen gida na ƙasa, aka ce kun ga gidan waɗanda ake so a hana su yin zanga-zanga. Wayannan su ne 'yan zanga-zanga. Wai kuma gyara suke so a kawo. Ƙarya kuke. Kuna da ajandar ku daban, ba wannan ce ajandar. Wai menene laifin mu? Me laifin maluma? Kusan menene laifin mu? Laifin mu na farko yana nan sun rubuta. Wayannan maluman ƙarya, Goodluck Jonathan yana gudanar da gwamnatinsa lafiya lafiya, ana samun ci gaba a Najeriya.
Suka zo suka zuga mutane suka ta kabbara a masallatai, sai da suka sa aka kare gwamnatin Goodluck. Amma yanzu sun ƙi su zo su yi wa Tinubu alƙalanci. Da a ce Kirista ne ke shugabanci a halin yanzu, da sun kulla masa wani sharri su yaƙe shi. Ya za ka ga Kiristoci su fahimci addinin Musulunci? Mu muka rusa gwamnatin Goodluck. Allah ka ƙara rushe gwamnatin Goodluck.
Amin.
Kuma muka rusa ta ba ma da dama. Amma maganar ta kan ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Da Allah ba ta tambaye mu. Sannan Goodluck yana shugaban ƙasa, su wane ne suka yaƙi gwamnati? Da suna cikin PDP suka fita daga PDP. Malamai ne ko 'yan siyasa ne?
'Yan siyasa.
Zan tambaye ku, mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, da yana jam'iyyar PDP, ya fita ko bai fita ba?
Ya fita.
Ya koma wata jam'iyya. Da Buhari za su firamare a Lagos, da shi aka firamare ko ba da shi aka firamare ba? Kenan zuwa suka rusa gwamnatin Goodluck a wani lokaci. Da shi ciki ko ban da shi?
Da shi.
Kun ji wani yana yi? Sai ka je gobe da baraka.
Ah.
Su suka rushe gwamnatin Goodluck. Kwankwaso da yana wata jam'iyya, ya fita ya koma ina? Ya sallami PDP daga jihar Kano, ƙarya yake?
Ƙwarai.
Ya ba ta takardar sallama. Ma duk ya saka ta ko da dawo da mata ta tsaya bayan ya kasa su yana cikin yan takarar shugaban ƙasa. Da Allah, ɓannan da yawa PDP, Kabiru Gombe ya yi ta, Shan Barau ya yi ta, amma kuma sun zage shi wa shi ya koyi shugaban. Sewa mu suwa?
Malaman sunna.
Tambuwal za a ga iyaye ya fita ko? Yana cikin ka ya koma ina? Ya tarwata house.
Ƙwarai.
Aka zo convocation, suka tarwata convocation ne, aka warka aka wannan jam'iyyar. Kuma ya takarar gwamna a APC, ya ci moriya, ya shafa wanda demokuraɗiyya. Adamu Aliero da ya wuce zare ido. Ya zo aka haɗa shi aka ne aka tarwata ta, ya dawo ina? Kun ji wani ya zagi shi cewa sun gwamnati gwamnatin Kullum?
A'a.
Sai wa? Sai ni da Sheikh Barara da Malama. Mata wata Barara. Boko da shi ma ya baro, ya zo suka masa tsirara, kuma ya tsaya takara, ya ci sanata har ya sanar president a ƙarƙashin APC. Kun taɓa jin wani ya zage shi su suka kori PDP suka rusa ta? Babu. Sai wa? Sai wa da wani ne suka wuce. Ina labarin Danjuma Goje?
Ƙwarai.
Bulldozer. Suka kora ta kata daga gobe, suka ba ta takardar sallama, suka rusa ta, suka wanda zata, suka kuma kafa gwamnati. Kun taɓa jin wani ya kira sunan shi ya zage cewa su suka wuce PDP suka kawo da Muhammadu Buhari? Ba gane ba. Ina kuwa muku? Wai ina su Murtala ya ku a jihar Adamawa? Wai suwaye ne ba manya manyan dattawan arewa mu ɗan siyasar mu jaruman namu su ne suka ga ɓannan da ake yi a gwamnatin Goodluck da kashe-kashen da ake yi, suka shiga cikin, suka warka da jam'iyyar, suka tarwatsa ta, suka kuma kada su a zaɓe, suka kuma tsaya suka kama manya manyan madafun iko ko waɗanda suka wakilta, suka sharraɗi roman demokuraɗiyya.
Sosai.
Me ramai suka samu? Amma da Da an raina wa malamai hankali. Har yanzu da hukuncin abin da aka yi gwamnatin Goodluck. Malamin iya abin da iya yi shi ne gaya wa Allah, ya zo masallaci alƙanuti. Suwa suka cire kuɗi? Kai, suwa suka nemi alfarman malaman su taimake su?
Su ne.
Ba ku an samu ba.
Su ne.
Waɗanda ke zagin malaman ba su suka nemi alfarman malaman su taimake su ba?
Ƙwarai da gaske.
Ku da kuke zagin malamai, manyan da su suka nemi alfarman malaman su taimake su a lokacin. Dan me yasa duk haushin ku da gaban ku sai akan malamai ya kare? Da wani dalili? Wannan zaluntar ba kai. Laifin mu na biyu, mu muka kawo gwamnatin Tinubu. Ƙarya kake, Tinubu Allah ne ya kawo shi.
Allahu Akbar.
In ba ikon Allah ba, babu yadda za a yi Tinubu ya ci zaɓe.
Gaskiya.
Da Allah ya yi ikon da ya ga dama, ya ce shi zan ba, akwai wanda ya hanawa?
Babu.
Babu ya hana. Ni da kai ko muna so ko babu so. Allah ne ya naɗa shi. Zai ce to ai Allah zai naɗa ka sai da sanadi. Malamai da sanadi ƙarya kan su. Da Allah Tinubu ne ta tsaya takara, a Izala ya tsaya takara ko a jami'ar APC? Ba ba ta ba. Waye shugaban jami'ar APC? Shehu Bala?
A'a.
Waye sakataren APC na ƙasa? Kabiru Gombe? Da mu da sai a ce mu muka tsaye da shi. Wane ne shugaban jam'iyyar APC da ta tsaye da Tinubu? Abdullahi Adamu. Duk zagin da aka yi, kun da ya zage shi. Ya ce kai ka kawo Tinubu sai ka jagoranci jam'iyyar da ta kawo. Kuna yin kuɗi ake samu, ya samu ko bai samu ba?
Ya samu.
Sai malami.
Ai.
Da Allah bari tambaye ku. Wasu gwamnoni ne suka tsaya suka ce sai shi za a tsaya? Gwamnoni na? Gwamnoni arewa su wajen 15. Ƙarya nake? Da Allah bari tambaye ku, suna nan ko sun mutu? Duk zagin nan da ake yi, malamai kun kawo Tinubu ya bamu da yunwa. A cikin gwamnonin nan guda 15 akwai malamin addini cikin malamin addini a ciki?
Babu.
Su wajen 19. Akwai wani malami a ciki? Idan kuɗi ya bada aka tsaye da shi, suwa ya ba?
Gwamnoni.
Waɗanda suka tsaye da shi ko malamai?
Wanda su zai da shi.
Je ka binciki tarihin da ya aka da dala. Ba malamin da aka ba kwandala, ko sani. Dala bari tambaye ku. Ran da za a tsaye da Tinubu, Eagle Square ake taro. Aka taro delegate daga Najeriya gaba ɗaya. Ƙarya nake?
Gaskiya ne.
Duk Najeriya babu wanda bai samu labarin kowane delegate an ba shi dala 10,000 ba.
Ƙwarai.
Wani ya har 100,000 da wuce abinci, dala aka ce ku tura ta ake da jama'a. Ran da za a tsaye da mai girma Atiku a nan Eagle Square, tambaya ka ji ya ake da dala a ranar, a daren, ya ake da dala. Ka ji nawa ake sayan darajar. Da Allah wani tambaye ku, su waye ne suka karɓi dala suka tsaya ɗan takarar jam'iyyar nan gaba ɗaya har da Tinubu a ciki?
Ɗan siyasa.
Darajar. Ko? Na darajar?
A'a.
Darajar ɗin da suka karɓi kuɗi, kun ji wani yana zagin su?
A'a.
Ga wani yana harara, ga wani da shi ba darajar. To kuna malamai an ba su kuɗi. Sun kawo Tinubu. Malaman akwai daraja a cikin su? Da Allah ne darajar ne? Malami da sanda za su yi wannan taron su tsaida waɗanda za su tsaye a jam'iyyu, wannan a jam'iyya kaza. Akwai jam'iyyar da tuntuɓi wani malami ba za mu tsaya?
Ina.
Ba ku an samu ba.
Babu.
Ina ruwan su ba da maganar wani malami? Ina ruwan su da maganar wani malami? Malamin da suke ganin amfanin su bai wuce a ce addu'a ba. Addu'a ita ma su ba sun iya, kai dai saboda ba department ɗin su bane. Tun da ba department ɗin su bane, shi za su kai.
Akwai wanda ya ce addu'a ta farko ka gama ba ba. Rabon biyun da ne kuma alhamdulillah kun karanta da mu hada su. Na ce to alhamdulillah ina mu karanta da mu hada su. Idan da rage daraja na Najeriya da suka tuka suka tafi suna ina? Ya bai ji kowa ya zage su ba? Idan da gaske ana zage mu saboda mun kawo Tinubu ne. Me yasa shiru? Wani daraja kuma ba ya shi ya karɓi dala, amma da shi ake zagin malamai dai wasiƙa da malamai ne suke jawo ba. Allah ya
Allahu Akbar.
Waye ya wasu wani malami dan zai da takara? Yanzu wannan hujja ce mu ka faɗa wa wanda zai saurare ka ce ku yi wani ba za mu yi wani ba. Shi malami ya aka yi rasa wannan hurumin da shi babu dama ya zaɓi wanda yake so ya far wanda bai so, da ba da dama bai da dama ya kira a zaɓi wanda yake so shi ba ga waɗanda za su saurare shi, ya haɗa wanda ya ƙi zaɓa wanda ba shi yake so ba. Dukan kuma wanda bai san jawabin da shugaba ya a wannan lokacin da za a yi zaɓe ba. Wallahi ka ci amana shugaba ba sai Allah ya saka mashi. Yanzu ka sa abin da zai baka haushi, wani wanda zai magana muslim muslim zai taka. To ga muslim muslim ne ya zama bala'i. Duk bannan da aka yi wa Najeriya a baya, addinin shugaban ba a taɓa zagin addinin ba. Sai ba sai waɗannan su ne duk abin da ya faru da kuskure a ƙasa to addinin su za a zaga. Yanzu har yara aka fara sa su rinƙa waƙa suna zagin muslim muslim. Ana nema a zuba ƴaƴan jama'a cikin riga da sunan siyasa. Duk abin da ka dama ka je kai ka sani ni musulmi ne, za ka kamar a cikin musulmi.
Ƙwarai kuwa.
Waye zarge ka in kai wanda kake so da sai ka zage wani? Alhali sanda za a tsaye da ƴan takarar babu abin da aka shawarta. Ya rage nashi ne shi abin da aka kasa ya zaɓi kawai koma gidan shi. Ban da ta cewa a cikin harkar ba za a tsaye. Amma saboda zalunci na 'yan siyasa. Laifin mana uku. Mun ƙi mu gaya wa gwamnati gaskiya. Wallahi ƙarya kai. Kaddara jiya zaman da muka da shugaban ƙasa ba ta. Shugaban ƙasa ya zo ya sallah a wannan masallacin ko bai sallah ba?
Ya biyo.
Ina tambayar. Ya yi sallah a masallaci. Dan Allah akwai wani abin da ya kamata a gaya wa shugaban ƙasa na wa'azi na gaskiya na matsalar 'yan Najeriya da shugaba ba da ya gaya masa a ranar gaba gaba? Da Hausa ya faɗa masa ko da Turanci? Gaba da gaba a nan cikin. Yanzu za ka iya ƙirga adadin kaset kaset da muka yi, muka yi gwamnati wa'azi, muka gaya mata cewa talakawa suna cikin matsala. Akwai mai ƙirga wannan?
Ya Allah.
Mu kiraye zuwa gare ta, ta kawo hanyar da za ta sauƙaƙa wa talakawa. Mu karanta mata hadisi, Annabi ya ce duk shugaban da Allah ba shugabanci ya sauƙaƙa wa al'umma, Allah ya sauƙaƙa mashi. Duk shugaban da ya tsananta wa al'umma, Allah ya tsananta mashi. An san iya yadda muka gane karantar da wannan. Za ku ce ba a faɗa gwamnati gaskiya? Sannan bari tambaye ku, ku faɗa min wasu malamai ba malaman suna ba da suke zuwa gurin gaskiya. Ku faɗa min su waye ne? Amma ka taɓa jin an zage su?
A'a.
Sai wa?
Sai na sunna.
Sai malaman suna. Ashe matsalar ba maganar zanga-zanga ba ne. Wannan tauhidin da muka ce a bauta wa Allah kana haɗa shi da kowa. A riƙe gangan da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ne laifin kuma laifin da ba za mu daina ba har yau za mu bar duniya.
Sallallahu.
Laifin mu na gaba shine ka kalli malamin mana suna sa manyan riguna su yi kurkuru. Amma talakawa cikin bayani. Dama da dora mun ciyar da kai. Ba ka haka ba. Ni Allah ya dora wa maka ce ba ne.
Na san sanda ka auro ta. To me yasa sanda ka auro ta ba ka tuntuɓe ni ba, sai ka rasa kuɗin ce ba kuma sai ka zage ni da sai na mata ke kuma wahala? Da Allah ku kalli wani rashin hankali. To yanzu saboda ba ka da kuɗin ce ba ne, ni ina da shi sai ki ce ba ne a gida. In a ce ya ce to na ga gidan ɗan asabe ba ya abinci ba, sai sa ni ba yau ba zan yi ba.
Ka zama malamin sunna.
Wannan shi ne abin da zan yi ga malamin sunna. Da Allah, malaman Ahlus sunna su kaɗai ne Allah ya azurta su da sutura?
A'a.
Sauran malaman ba su da shi?
Suna da.
Su kaɗai ke shiga babbar mota? Sauran malaman ba sa shiga? To dan me su kaɗai ne suke wannan suke laifi? Sannan kai abin da ka fahimci sunna, sai na rame, na bushe, na koma ne, ina tafiya da yagan riga, ina kirgawa da kafa. In ka zo ka rage gilas gari a raga masa wani barka ne, in ce yawa to har aka kawa ya ce to Allah ya baraka, Allah ya ƙara lafiya. Wannan tafiyar ai dole lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Yadda kake son gani kenan har ka mutu ana wani. Da na bari tambaye ku, da malaman musulunci da fastoci na Kirista, su ake jin daɗi?
Fastoci.
Ba ba sa
Fastoci. Masu gidajen sama.
Tun da aka fara rigimar zanga-zangar nan, kun ji wani Kirista ya zagi fasto? Sai kai lalatacce. In ka tambayi Kirista suwa suka fi daraja a cikin jama'a, ku zai ce malaman. Kai kuma suwa ne wani tsinannu kaskantattu, shi ne malamin ka. Da na bari tambaye ku, kaf Najeriya wani malami ne yake da jirgin sama na shiga, yake da private jet na shiga duk Najeriya?
Babu.
Waye? Ko sarkin musulmi mai alfarma jirgin haya yake shiga, bai da jirgin sama. Fastoci suna da jiragen sama ko ba sa da jiragen sama? Wallahi tallahi billahi na san fasto guda ɗaya da yana da private jet, jiragen sama na shiga sa guda uku. Fasto guda, jiragen sama na shiga sa guda uku yake. Ba kiristan da ya zage shi. Ba wani ya kai ya san shi. Ga wani ma da ya fi daga Lagos ya san shi. Yanzu a Najeriya fastoci masu jiragen sama zai iya ƙirga maka sama da guda 23. Jirgin sama da yake da shi a coci, duk inda zai daga nan inda tafi London, jirgin samansa zai shiga, akwai ɗaki a ciki da gado da zai kwanta da cabin crew, da za a masa abinci, a masa meat pie idan zai breakfast, a masa pepper chicken da shish kebab da liver and kidney da omelette. Zai tafi London guda. In ya gaji da zama, akwai ɗaki da gado da zai kwanta. A je a kai shi abin da zai dawo. Malaman addinin musulunci nawa suke da motar ƙwarai? Me suke da shi, me suka samu? Me suke da shi, me suka samu? Me suke da shi? Fastoci, fasto da wace da university kashi kashi. Fasto. Eh, kada mawaki ma ba addini yake ba. Wannan aikin sunan addini ne, indai har kai mai addini ne ya kamata ka zama shajaran majaran. Fasto ne ke da private university mallakar shi? Yau kun ga Izala gaba ɗaya muke so mu gina guda ɗaya. Yau shekara nawa?
4.
Shekara 4 an shiga ta biyar. Har yau ba mu gama ba. Ƙarya nake? Kuma gwamnatin tarayya ko ta Buhari ko ta Tinubu babu shi taɓa mu naira ɗaya. In kuma akwai wanda ya san gwamnatin tarayya, kaga ma shi Bola Ahmed Tinubu personally lokacin ground breaking ba shugaban kasa ne shi ba, bayan aiko da gudunmuwar naira miliyan 10. Amma gwamnatin tarayya ko ta da ko ta yanzu ba wacce ta ba mu gudunmuwar kwandala. Idan kuma ka sani an ba mu baka tona mu asiri ba, Allah ya isa mu yafe. Har yanzu ana ta gagara. Akwai jihar da a jihar kawai coci tana da university guda uku. Coci a local government. Garin ba capital ɗin jiha ba ne, local government. Amma coci na da university guda uku a garin. Kai kawai kai da kai mugu bakin malamai.
Wani riga ba malami idan ya saka wa abin kallo ne da magana a wajenka. Ka ga rigar da liman ya saka ranar juma'a kuwa? To billahi da ni ma na ji shiru bai ce komai kan maganar zanga-zanga nan ba. To ni da ake. Wani jin daɗi malamai suke yi. Malaman da ke cikin wahala saboda aikin addini. Ga shugaba na shiga garin Gombe na ga iyalai na yau bai wuce kwana 5 ba. Rabona da je ga iyalai na sai da dai kwana 57.
Allahu Akbar.
Ga shugaba da kwana na 57 ban je na ga uwar gida da iyalai na ba. Tsawon kwana 57 ɗin nan, Allah na gode maka aikin addini da al'umma nake. 57. Kun san abin da zai ba ku mamaki? Na shiga garin da yi kwana 2. Shugaba kira ni a waya ya ce ka tattara gobe ka bar Gombe. Idan akwai jirgi mai flight direct to Abuja, na ce ba jirgi, ya ce ka tafi by road Kano ka kwana ka rage hanya. Washe gari ka taso by road ka zo ka same ni a Kaduna. Akwai rasuwa da aka yi da za mu gabatar da ta'aziyya. Mu kwana daga nan mu kamo hanya zuwa Abuja, mu je mu ga shugaban ƙasa a masa wa'azi. Na yi kwana 57 ban ga iyalaina ba. Kwana na uku a garin aka ce in baro garin in taho saboda aikin addini da al'umma. A haka kana baƙin ciki dan me Allah ya ban motar da zan ke tuƙowa ne in zo. Abin da kake so in shigo motar haya ka sauke ta a Jos. Dan kada in tsira da Allah ta'ala. Kai idan da gaske mu mun Allah da wannan. Na ji wani ya wata addu'a, na Allah mai muku. Kun ga wata addu'a duka. Kun ga da Allah ya ba mu gidaje sama mu yawo wa'azi. Duk wanda tsakanin kai da Allah zai mana addu'a ya ce Allahu Akbar. A to mun ke yana da shi dawo. Wallahi a ɗaure ne Allah zai
Insha Allah.
Shugaba bana da jirgin sama na ɗaure ta ke nan ka tare jirgi. Ya kake so mu rayu? Kai baka taimake mu ba. Baka iya ba mu sadaka ba. Baka san ya muka yi muke karatun da muka yi ba. Mu karantar da kai, mu maka limanci, mu maka wa'azi. In ka riga mu mutuwa masallaci gawarka, in ba ka ci ga mutuwa masallaci gawarka, mu roƙa maka Allah gafara. Kana bacci za mu je makabarta muna yi wa kaburbura addu'a. Uban wanda ke cikin kabarin da uwarsa suna gida suna bacci, muna makabarta muna roƙon gafara Allah da rahamarsa. Kai kuma duk duniya saboda tsabar da ke da kai shi ko ba wanda kake jin haushi sai ni. Ba wanda kake so ya wulaƙanta sai ni, ba wanda kake so ya baka sai ni. Kuma da sunan addini. Ran nan shugaba ya aike ni wani wuri na je da kai sako. Sai na je na samu wani fasto ya zo wurin. Sai mutumin yake ce masa kwana 2 ban ganka ba. Sai yake cewa ai yau wajen wata 2 ban zauna a Najeriya ba. Fasto. Ce baka zauna a Najeriya ba? Yace ban zauna ba. Yace ya kai ai cikin wata 2 nan na je America sau shida, na je Ingila sau uku, na je Italy sau biyu, na je Faransa sau tara, na je ina ne Bulgaria sau nawa. Na sai na ji kusan duniyar ba inda bai zagaye ta sau ba a cikin wata 2. Duk wata ɗaukar tafiya ta ce, "I am working my church, my church, my church." Cocin da ke ɗaukar duk wata tafiya. Five star hotel zai kwana. Zai shiga jirgi business class, first class zai shiga. Ba wanda yake jin haushi sai malami. Wai dan me wai ya shiga mota? Wai dan me wai ya sa riga? Haramun ne ya sa riga yana da halin sai da. Da ka gano hanyar saƙon Allah da wani na cuta na ɗinka riga, don wajibi da Allah bai ɗora masa sai na gaya maka yayin na samu ba. Ko Allah ya ɗora mu? Kai baka gaya ba, Allah bai ɗora ba. Wanda Allah ya ɗora wa in gaya masa idan na samu kuɗi na kashe, shi ne shugaba. Idan shugaba ya ga cewa bai gamsu da hanyar da nake samun kuɗi kashe ba, an yadda shugaba ya tuhumi ɗaya daga cikin waɗanda yake shugabanta idan bai gamsu da hanyar da yake samun kuɗin da yake kashe ba, bai ce ina ka samu, kuma dole ya masa bayani. Saboda shugaban al'umma ne shi, Ya tabbatar da hanyar da ake samu ba a cutar da al'umma. Malami ka ga su yanci da addini. Kai ka gaba yanci da addini kuwa? Na ga muku a nan masallaci, shugaban yanci da addini na Najeriya shi ne ma mai girman shugaban kasa. Mai girman wanda ke shugaban kasa. Ko ba da addini ya ci ba?
Addini ce.
Mai girman wanda Sokoto. Wani kirista ne da tsari.
Bai zai yi ba.
Da ne shi mai girma gwamnan jihar Kebbi Kauran Gwandu.
Gwandu.
Da ne shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Da ne shi duk wanda aka zara. Da ne shi kura Kauran Bauchi, kirista ne da tsari. Kenan da ne shi gwamnan Gombe. Da ne shi Uba Sani a Kaduna. Wani mai girma Dudu.
Duk duka ne.
Da ne shi Adamawa, duk gwamnoni da gare suka ci.
Addinin musulmi.
Da addini suka ci. Gwamnan Jigawa in kirista ne zai ci zaɓe?
Ka ina.
Me yasa ya ci zaɓe? Saboda shi musulmi ne. Shi ma musulmi ya gurgura. Malami da ya ci. Me ya gurgura aka ce masa ɗan ci da addini? Ina ma ya kawo abin da zai gurgura? Wa zai ba kuma hanyar gurgura? Allah ya gafarta mana.
Amin.
Wayannan su ne laifuka. To amma ku saurara ku ci. Ba za mu daina gaya muku gaskiya.
Insha Allah.
Wannan karon na ji tausayin maluma da yawa. Maluma da yawa sun ban tausayi. Ko sai da suka ban tausayi? Ba sa so wai su bakin ciki ba cikin jini wajen jama'a. Saboda haka bari su dubi ta inda bakin jama'a ya karkace su ce tana Allah ya ce a zama da yawo.
Subhanallah.
Ko kuma wani malami ya take wai ke har ya baka tausayi.
Yau.
Bai yi yawo. Kuma a wajen talaka an zuga shi wannan shi ne malamin Allah. Wani ba zai gane ba. Kar kuma ba da misali ka ce da malami. Yanzu misali malami yanzu yana cewa masu cewa zanga-zanga ko halal ne ko haram ne sun ban mamaki. Menene alaƙar zanga-zanga da halal ko haram? To ai in za ku haramta zanga-zanga, demokuraɗiyyar ma sai ku haramta ta. Domin ita ma ba musulunci ba ne. Sannan demokuraɗiyyar da ita ta ce zanga-zanga halal ce. Saboda haka matasa zanga-zanga halal ce a demokuraɗiyyance. Na yarda. Demokuraɗiyya ita ta kawo ne zanga-zanga. Ita kuma demokuraɗiyyar ba da ce ba, ba addini ba ce. To saboda ita ba addini ba ce, ita ta kawo zanga-zanga. Kuma ita ba addini ba ce, saboda haka zanga-zanga ma ba ta da alaƙa da addini ba, da ba ta hukunci a addinance. Da bari tambaye ku. Na yarda demokuraɗiyya ita ta kawo zanga-zanga, kuma na yarda ba addini ba ce. Saboda haka yanzu kai a fahimtar ka ba dama a sa wa zanga-zanga hukunci tun da abin da ya kawo ta ba addini ba. Wannan har jahilai suna da sa kan hujja ce a social media.
Ƙwarai.
Saboda sun ji a bakin malamai. Da bari tambaye ku. Demokuraɗiyya ta kawo muhimmanci ko ta kawo?
Ta kawo.
Demokuraɗiyya ta kawo hana tafiya ko ta kawo?
Ta kawo.
Sabuwa a gidan da muke tafiya da ke kawo.
Dimokuraɗiyya.
A ciki akwai magana halatta
Luwaɗi.
Auren jinsi, demokuraɗiyya ta halatta. Ko kwanan nan na ga zanga-zanga da aka yi Ingila ta 'yanci demokuraɗiyya. Kowa kan keke, maza da mata, kowa tsirara kan keke koshi.
Inna lillahi.
Da tsofaffi da matasa da kowa, 'yanci ne demokuraɗiyya. Yanzu kai a wajenka, tun da demokuraɗiyya ce ta kawo, ita kuma demokuraɗiyyar ba addini ba ce, banda hurumin wanda ya hau wannan keke tsirara in ce masa abin da ya aikata ya saba wa Allah. Tun da demokuraɗiyya ta yi, demokuraɗiyya ta yi auren jinsi. Tun da demokuraɗiyya ta yi auren jinsi, kuma demokuraɗiyya ba musulunci ba ce, babu dama in ce auren jinsi haramun ne tun da demokuraɗiyya. Ko da musulunci ya haramta, babu dama in haramta tun da demokuraɗiyya ta halatta, kuma gwamnatin demokuraɗiyya ce. In zan ce auren jinsi haramun ne, to sai dai in ce demokuraɗiyyar ma a daina. Kada Ne sakarai ne a cikin wannan. Demokuraɗiyya ta yarda mace ta auri mace. Ƙarya nake?
Sosai.
Mace ta ne?
Ta aure mace.
Oh, kenan tunda demokuraɗiyya ce ta kawo, kuma ita demokuraɗiyya ba addini ba ce. Babu dama in ce mace ta auri mace haramun ne. Sai dai in ce to a bar demokuraɗiyya gaba ɗaya. In ba haka ba mutane mace ta auri mace me ya shafe ni? Ai demokuraɗiyya ce ta kawo, kuma ita demokuraɗiyya ba addini ne. Wace irin wani irin virus ne ya kama ne wani ƙwaƙwalwa? Wani irin virus ne wannan? Wani kuma ne da faranta wa mai gidansa a siyasa. Ya yi ya karkace, ya yi zanga-zanga da za ta sa a zubar da jini wanda bai zo bai gani ba. Ya yi zanga-zanga da tana iya jawo a ɓalla shagunan mutane da dukiyarsu. Ya yi zanga-zanga da an ga a wajen yin ta ana yi wa mata fyaɗe. Ya yi zanga-zanga da a wajen yin ta ana kashe al'ummar da ba a san adadinsu ba. Ya yarda ‘yan fashi na shiga ciki su ta'addanci. Ya yarda ana ƙona gidajen mutane. Ya yarda zanga-zanga ba tana iya rusa ƙasa gaba ɗaya kamar yadda rusa ƙasar Sudan. Duk ya yarda ta yi wannan, amma tunda demokuraɗiyya ta ce halal ne, ba na mana ce zanga-zanga halal ne ko haram. Tunda demokuraɗiyya ce ta kawo ta, kuma ita demokuraɗiyya ba addini ne. Sai dai in ce addinin demokuraɗiyya, ba haka ba mutane su yi wannan. Wani irin dabbanci da daƙiƙanci da wannan a addini. Wallahi idan za ku sheke mu sai mun gaya muku gaskiya. Kuma ko kun yadda ko ba ku yadda ba, Allah ya ba mu tsawon rana, wata ran sai kun ga shaidar abin nan. Wallahi wata ran sai kun gani. Wata ran sai kun gani. Yanzu jama'a na cikin talauci da yunwa, haka ne? Idan zanga-zanga ta jawo ƙasa ta tarwatsa aka rasa doka da oda, wata talauci da ruwan zafi ba ka da gefe ko ina sai ya sha. Musifa kullum ta kai haka ake so a yi ta abu su ake a mata kamar su
Taƙaita ta.
Idan ɗan siyasa ka zo ka ce a yi zanga-zanga a rusa ƙasa, wai idan ƙasar ta ruguje suwa za ka shugabanta? Wa za ka shugabanta? Da na wani tambaye ku. Malamai sun jefa jama'a cikin talauci. Akwai waɗanda suka sa jama'a bala'i kamar 'yan kasuwa? Tsakanin ku da Allah zan tambaye ku. In yau aka ce farashi ya ƙara ₦1, duk kayan da suka siyo ranar za su ƙara musu.
Ƙwarai kuwa.
Idan ya sauko ba za su sauke ba.
Sosai.
Akwai wanda ya je zai sayi siga a rana ɗaya a ƙara masa farashi sau uku. Yana layi zai siya kafin ya fita. Waya kawai za a bugu a ce kaza ya koma kaza ma, kawai sai fara ya ce shi kenan farashi kaza duka a canza. Akwai wanda suka azabtar da mu kamar su. Addu'a muke Allah ya shirye da su.
Amin.
Addu'a muke Allah ya gyara musu.
Amin.
Yau da ƴan kasuwa za su tausaya wa al'umma, su yi wa al'umma adalci, wallahi duk abin da ake sayarwa babu wanda farashi kawai zai. Waye na su?
Babu.
Sai wa? Sai malam shi ya kawo bala'i da tsada. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Wani malamin kuma zai zo, a kar ka kawo mun komai da sunan addini. Ba ni ne ji mutum ya ce wannan zanga-zanga haramun ne, mamakin sa ba nake yi. Abin da gaba ɗaya ba ba addini ba, me ya kawo a kaza? Sai ya kammala kuma gaba ɗaya, sai shi to amma zan yi magana a babin maslaha.
A'a.
A babin maslaha. Idan mutum ya kalla ɓannar da ke cikin zanga-zanga ta fi amfani, amma a babin maslaha. Allah ka ji tsoron Allah ka gaya mutane gaskiya ba. Shari'a musulunci akan maslaha aka gina ta ko ba akan maslaha aka gina? Duk abin da ɓannarsa ta fi yawa fiye da gyaransa, shari'ar musulunci halatta shi take ko haramta shi take?
Haramta shi.
Yanzu ka ce ɓannar ta fi yawa, matsalar da ke ciki ta fi yawa. To me ya bambancin ta da giya? Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Me Allah ya ce?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Da amfanin da ɓannar wanne fi yawa?
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Giya da caca, Allah ya ce suna tambayar ka, ka gaya musu akwai zunubi mai girma a ciki, amma akwai amfani a wajen jama'a.
Ga ɓanna ga mai, sai Allah ce amma wa ismu kuma ɓannar da ke ciki Akbar ya fi girma min nan ma ila sai giya ta zama halal, sai ta zama mai
Akbar. Haram.
Saboda maslaha. Sai ta zama halal, sai ta zama mai haram saboda maslaha. Kai ka ce da dama in ce halal ko in ce haram, amma idan aka dawo aka kalli maslaha wajen nan ka faɗa wani da gidan gidan ya da ya ba da kawai farko.
Ita ce shi ma tare da wani zuwa
Ko kuma jahilai su watse su ce kuma ba wani da ana bai kun gina ba. Tunda ka ji tsoron wani sai da za ka iya ba wani da zai yi babu shi. Matasa, ku ƙaurace wa wannan zanga-zanga.
Allahu Akbar.
Duk wanda za ka iya ba shawara, ka ba shi shawara ya ƙaurace wa wannan zanga-zanga. Waɗanda ke ƙarƙashin ikon ka, ƴaƴanka da matan, ka ba su shawara su ƙaurace wa wannan zanga-zanga. Yaran da za ka iya gaya musu ji, gaya musu su ƙaurace wa wannan zanga-zanga. Almajiran da za ka iya gaya musu ji, ka faɗa musu su ƙaurace wa wannan zanga-zanga.
Allahu Akbar.
Ya ku bayan Allah, ba isa muku da gaskiya ko ba isa?
An isar.
Allah ka shaida. Allah ka shaida mun fara.
وإن الله ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. وإن الله لسميع عليم.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ya Allah zai musu shi aiki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Da Allah zai ƙara musu
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu وفي ذلك
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
أنا ما تفضل.
Takbir.
Takbir.
Sheikh Muhammad Kabir.
يا شيخ، يا شيخ، يا شيخ، يا شيخ، جزاك الله خير.
A yanzu wanda zai bayani na gaba shine shugaban jama'a na Ahlus Sunna na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Jawabin da muka saurara da saƙon da aka isar daga babban sakatare. Yanzu kuma za mu ji ƙarin bayani daga babban shugaba. Muna fata Allah ya ba jagora. Assalamu alaikum.
السلام ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala da sauran Ahlus sunna na wannan masallaci da ko'ina, ina mana gaisuwa addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaran ma'ana Suleiman kamar yana nan ko ya ji labarin ayoyin da alaran ma'ana Suleiman ya karanta.
Ko alama.
Sai ya zama to bai sani ba, bai san ma ya karanta wannan ba. Amma duk alaran da masu sauraro mun san irin ayoyin da alaran ma'ana Suleiman ya buɗe shi da shi kuma ya mai kasu. Wanda ke nuna gaskiya da aiki. ‘Yan uwan, mun saurari karatu da wa'azi da karantarwa da jan hankali daga wurin babban sakataren wannan ƙungiya ta jama'a ce da sunna, Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna. Allah ya saka masa alkhairi. Na tabbatar da saƙon ya isa. Sako ya isa ko bai isa ba? An gamsu?
Alhamdulillah.
An fahimci da aka sa gaba? An fake da guzuma don a harbi kasa. Mun dai mun gane ne. Ana so ne a ɓata malaman addini, sai aka fake da zanga-zanga. Na bibiyi wani yaro matashi da ya bayani kan wannan zanga-zanga da suna Murtala Gamji. Ya ce su suka fara, wanda da kun gan shi ko? Kuma ya ce an gayyace su. Da na neme shi, na ce menene abin ya faru? Ya ce ina tabbatar ma shugaba, a wurin tattaunawa projector aka sa mana, ana ƙoƙarin tada tsumin mu da mu 'yan arewa musulmin mu da kiristoci mu.